الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda yau shine yini na 9 ga wannan wata na biyar a musulunci, Jimadal Ula kenan, inda hijira tana da shekara 1447, wanda ya dace da 31 ga watan 10 miladiya shekara 2025, wanda da ikon Allah ta'ala muke a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, wanda muna karatu ne a cikin littafin Minhajul Muslim, wato tafarkin mutum musulmi, kuma muna karatu ne a cikin wato al-fasl al-khamisu fil ma'amala, muna kuma fasli na farko fil jihadi, cikin bayani akan abin da ya shafi wato jihadi a musulunci, yaƙi. Bayan abin da muka karanta a baya na matashiya da ta'arifi akan me ake kira da suna jihadi, yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi akan almaddatu thaniya fi fadlil jihadi. Madda ta biyu za ta karantar da mu falalar da ke da kwai a cikin yaƙi, falalar da musulmi sojan yaƙi yake samu idan ya je yaƙi na musulunci, musamman kuma idan ya samu ya yi shahada, ko kuma Allah ta'ala ya arzuta shi ya yi galaba kuma ya dawo da ganima. Jihadi abu ne wanda yake mai matsayin gaske a cikin musulunci, domin ƙololuwar wato matuƙa ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka a hadisi. Malam nan ya ce, warada fi fadlil jihadi wal istishhadi fi sabilillahi ta'ala min al akhbar al ilahiyya as-sadiqa wal ahadith an nabawiyya as-sahiha ath-thabita ma yaj'alu al jihada min a'zami al qurbi wa afdalil ibadati. Wato ya ce ya zo wato a cikin bayani akan falalar yaƙi da kuma yin shahada a cikin wato hanyar Allah, a cikin ɗaga kalmar la ilaha illallah. Ya zo daga cikin labarurruka na Ubangijinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, labarai na gaskiya da kuma hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ingantattu tabbatattu, wanda abin da ke cikin labarukan nan zai sa wato jihadi ya zama yana daga cikin mafi girman ayyukan neman kusanci ga Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala, wa afdalil ibadati, kuma yana daga cikin mafi falalar ibadu da ake bauta ma Allah da su. Wa min tilkal akhbari al-ilahiyya wal ahadith an-nabawiyya, ya ce na daga cikin waɗancan labarurrukan na Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko ya ce wato qaulullahi ta'ala, faɗin Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala da ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma: inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Lalle tabbas Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya siya ga masu imani, ya siyi rayukansu da dukiyoyinsu. Mai imani duk inda yake, Allah ya sayi ran shi kamar yadda ya sayi dukiyarsa. Musanya za a yi, ka ba da ranka da dukiyarka don musulunci ya ci gaba.
Kai kuma Allah ta'ala sai ya baka gidan aljanna, shine bi anna lahumul jannata. Su ba da kansu da dukiyarsu, su kuma in ba su gidan aljanna. Shine musanyan da za a yi. Shine inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum. Allah ya saya ga masu imani wato rayukansu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, bi anna lahumul janna, cewa idan sun ba da rayukansu da dukiyoyinsu don ci gaban addinin musulunci, don ɗaga kalmar la ilaha illallah ta shiga kowane lungu da saƙo, musulunci ya je ko ina, aƙida ingantatta ta tabbata a kowane lungu da saƙo, waɗanda suka yi haka suna da gidan aljanna. Allah ya ce yuqatiluna fi sabilillahi, za su dinga yaƙi a cikin hanyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, fayaqtuluna wa yuqtaluna, su dinga kashewa, a dinga kashe su, su dinga kashewa. A filin yaƙi za ka kashe ne ko kuma a kashe ka. Kenan za su fita su gwabza a cikin hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, fayaqtuluna, su dinga kashe kafirai, wa yuqtaluna, su ma a dinga kashe su. Allah ya ce wa'adan alaihi haqqan fit taurati wal injili wal qur'ani. Wannan alƙawali ne fa da Allah ta'ala ya yi a gurinsa na gaskiya, wanda wannan alƙawalin yana cikin littafin Attaura da Allah ya saukar da ita ga Annabi Musa alaihi salam, da kuma Injilar da Allah ya saukar ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam, da Alƙur'ani mai girma wanda Allah ya saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ya ce wa man Aufa bi ahdihi min Allah, wane ne yake wato ya kai cika alƙawalinsa kamar Allah? Akwai wani wanda yake kai matuƙa cikin cika alƙawali kamar Allah? Babu. Shine wa man Aufa bi ahdihi, wane ne ya fi cika alƙawalinsa min Allah kama Allah? Akwai? Babu. Allah ya ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi, ku yi farin ciki, ku yi albishir da cinikinku da kasuwancin da kuka kulla shi tsakaninku da Allah, cewa ku ba da rayukanku da dukiyoyinku, shi kuma Allah ya ba ku gidan aljanna. Allah ya ce wa zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma wanda zaka samu Allah ya ma kyauta da gidan aljanna. Kaga wannan cikin shi ko ba a gaya ma ba akwai falala cewa za ka je wajen yaƙi ƙila a kashe ka ko kuma ka dawo da rai, amma dai kana da alƙawalin ina gidan aljanna, musamman in ka mutu a can. Wa qawluhu azza wa jalla, da kuma faɗin Ubangiji mai buwaya da ɗaukaka da ya ce inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Lallai Allah ta'ala tabbas yana son mutanen nan da suke yin yaƙi a cikin hanyarsa don ɗaga kalmar la ilaha illallah, suna masu sahu a gaban maƙiya, ba gudu ba ja da baya, in ji Bahaushe. Ka'annahum bunyanun marsus, kai ka ce dai su wato gini ne da ake jera bulo bayan bulo, ake jera birgi bayan birgi, ai haka ake jera ko a jera su su tafi, kuma a jera wasu su tafi. To sojojin da suke wannan a fagen yaƙi, Allah yana son su, yana ƙaunar su. An gane ku? Wannan shi ma yana daga cikin babban abu da yake nuna ma falalar masu yaƙi a hanyar Allah, domin yana sa haifan ma ɗan adam samun soyayya ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da kuma an ce Allah yana son ka, magana ta ƙare. Dan duk wanda Allah yake so kuma Allah zai masa gatanci ne tun daga duniya, balantana kuma an tashi ina gobe alkiyama. Yace wa qawluhu azza wa jalla, da faɗin Ubangiji mai buwaya da ɗaukaka da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, suka ba da gaskiya da Allah, suka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, shin kuna so in yi muku nuni, in shiryar da ku zuwa ga wani kasuwanci wanda idan kun yi shi zai tseratar da ku daga shiga azaba wadda take mai raɗaɗi a gobe alkiyama? Kuna so in gwada muku wani kasuwanci Wanda idan kun yi shi zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi a gobe alkiyama. Kama an ce ma Allah ta'ala wani kasuwanci ne, sai ya ce tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, sannan ku yi yaƙi a cikin hanyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da dukiyoyinku da kuma karan kanku, ku da kanku. Kai ka je wajen yaƙi, dukiyarka ta fita. Dukiya babban abu ne, ana gabatar da ita cikin ayyukan Allah. An gane ku? Ana so in Allah ya ma kuɗi, bayan ka fito ka yi gumurzu da naman ranka, kuma dukiyarka ita ma ta kama. Kar kai ka fito dukiyarka tana gida, akwai matsala. A in san samu ne ma ta riga ka fitowa kafin kai ka fita, kamar yadda Sayyidina Uthman yayi ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce wane zai taimaka da dukiyarsa a cikin hanyar Allah? Ya ce na ba da kaza. Ba a fita wajen yaƙin ba, amma tuntuni dukiyarsa ta riga ta kama aiki, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara. Kai ma haka ake so. An gane ku? To ana buƙatar irin wannan tare da mu. Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala ya ce, wato zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Aikata waɗancan ababe da aka zano shi ya fi alkhairi a gare ku matuƙar dai kuna da masaniya, ba jahilai kuke ba. Ka zama kayan imani da Allah shine babban abin da ake so da farko tare da kai. Ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan da za ka shekara 1000 kana yaƙi ba ka da imani, aikin banza ka yi. Imanin shine farko tukunna, sai jihadi ya taho, sa'annan dukiyarka, sa'annan kai da kanka ka fita. Allah ya ce wannan shine mafi alkhairi gare ku in dai kuna da masaniya. Ya ce saboda akwai wani babban sakamako, ya ghafir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn, dhalika al-fawzul azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce in kun yi haka zai muku gafara ta zunuban da kuka aikata, sannan ya shigar da ku gidan aljanna wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin benayenta. Ba shi kenan ba, akwai kuma wasu wuraren shaƙatawa masu daɗi tsarkakakku, shine wa masakina tayyiba, da wuraren hutawa daɗaɗɗu tsarkakakku, fi jannati adin, a cikin aljanna ta zama da Allah ya tanada ya ajiye ma 'yan gidan aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Allah ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma, ka samu gidan aljanna, babu wanda ya fi wannan. Wannan yana cikin suratul Saffi. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, da kuma faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wayannan ayoyin duk da muka ambata suna magana ne akan falalar shi yaƙi ɗin karan kansa. Yanzu wanda zai kawo wanda za su yi magana akan falalar kuma sojan yaƙi tukunna. Ya ce wa qawluhu subhanahu wa ta'ala fi fadl mujahidina almustashhidina, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin bayani akan falalar sojoji masu fita yaƙi waɗanda za su je su yi shahada a filin daga. Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kar ku taɓa tsammani da ɗai duniya cewa wai mutanen da aka kashe su a cikin hanyar ɗaga kalmar la ilaha illallah cewa wai su matattu ne. Kar ku taɓa wannan tunanin. Kar ka taɓa tunanin sojan da aka kashe shi wajen yaƙi na musulunci wai ya mutu mutus. Ba fa haka ba ne, ya mutu amma bai mutu ba. Ka gane, kar dan nan akwai 'yan gargajiya da suke iya shege. Sai sojan yaƙi ma na musulunci Allah ya ce kakka yi tsammanin ya mutu. A ya mutu, amma Allah yana mai wata ma'amala kamar bai mutu ba. Haka ake nufi. Sai ce to ai sojojin yaƙi ma Allah ya ce kar ku taɓa tsammanin sun mutu, balle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ai shi yana nan da ran shi, annabi bai mutu ba. Sai a laɓe da wagga aya, waya ce ita ce hujja.
Matattu ma wanda ba su kai daraja annabi ba sallallahu sallama, Allah ya ce su kakkai tsammanin sun mutu. To ya za a yi kace annabi ya mutu? Don haka yana da rai. Kaga shubuha ce. Annabi tabbas ya rasu ya koma ga Allah. An gane ku? Yawwa, shine zance na gaskiya. Balle wani ya zo ya ce da mu ai manzon Allah yana zuwa gurinsa, jiya ma ya zo, gobe ma in ya ga dama zai zo lokaci kaza gurinsa. Ƙarya ne wannan, ba gaskiya ba ne. Na'am? Ai to, ai dama dan a tsare wannan ne ake so, ai an laɓe da guzuma ne dan a ɗoki karsana. Dama an laɓe da annabi bai mutu ba ne dan a ce Shehu yana da rai. Yawwa, shine hadafin, shine babban buƙatar. Dan idan aka ce annabi ya mutu amma Shehu ba a yadda ya mutu ba, ba za a yadda ba. To bari a fara kawo wanda kalite ne a gaban kowa, kowa ya yadda manzon Allah ya fi kowa sallallahu alaihi wasallama, sai a kawo ma shi karin farko. Yanzu ba ka iya cewa ƙarya ne. To sai a ce to ga wani shi ma jikan shi ne, shi ma duk sun bi layi ɗaya. Haba malam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya koma ga Allah. To nan Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, kar ku taɓa tsammanin cewa mutanen da aka kashe su a cikin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala cewa su matattu ne, bal ba haka ba, ahya'un inda rabbihim yurzaquna, rayayyu ne su a wajen ubangijinsu Allah Tabaraka wa ta'ala, ana arzita su. Kaga wanda ba ruwan shi da hadisi ba zai taɓa gane ma'anar wannan ayar. A nan ma sai ka gidda ma ɗan Kala Kato mi ake nufi bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna, su rayayyu ne a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ana arzuta su, mi ake nufi? Dan Kala Kato sai ya ba mu amsar mi ake nufi, me su wane ne, kuma ya aka yi an ce an kashe su kuma aka ce suna nan ana arzuta, suna ci suna sha, ya aka yi? Dole sai ka koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi zai bayyana ma ga abin da ake nufi. Amma in ba haka ba za ka yi ta shawagi ne cikin giyar hauka, baka san abin da kake ba. Allah ka kiyaye mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna wato farin ciki da murna game da abin da Allah ta'ala ya ba su na falalarsa akan ƙoƙarin da suka yi a cikin hanyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala na sadaukar da kansu har suka yi shahada a cikin wato daga kalmar la ilaha illallah, cewa sai musulunci ya kai ko'ina. A dalilin haka suka ba da rayuwarsu. To suna cikin farin ciki game da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su na falala. Wannan yana cikin suratu ya ce a dan taɓo wancan hadisi da yake magana akan rayukan waɗanda aka kashe ko a wajen yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya duk sojan yaƙi da aka kashe shi wajen ɗaga kalmar la ilaha illallah, ran shi idan aka fidda shi ana kai shi wato gidan aljanna, sai a mayar da shi kamar tsuntsu, sai a sa shi cikin wani wato wani ɗan ɗaki kamar keji hakan nan, sai ya zauna ciki. In an jima lokaci kaɗan sai ya tashi ya yo shawagi gidan aljanna, ya ciyo fular da sauransu da sauransu kayan gidan aljanna, kuma in ya gamsu ya dawo nan wajen ya makale wa shi ya zaman shi a nan, kuma an jima ya sake kewayawa. Ran na yawo, shi wannan wanda aka kashe yana nan cikin kabari kwance, ni'ima tana iske mashi. Haka ake ne, shine rayayyu ne su a wajen Allah, ana arzita su. Wannan shine arzitawar, kamar yadda hadisi wato ya ainihin tabbatar. Yace wa qaulur rasuli sallallahu alaihi wa sallam, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya ce wa qad su'ila an afdalin nas, haƙiƙa an tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallama game da wane ne yafi mutane falala. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mu'minun yujahidu bi nafsihi wa malihi fi sabilillahi ta'ala. Wanda yafi mutane falala shine mutum mai imani Wanda yake yin jihadi da kansa da rayuwarsa da dukiyarsa a cikin hanyar Allah ta'ala. Thumma mu'minun fi shi'abin min ash-shi'ab ya'budu Allah wa yad'u an-nasa min sharrihi. Sannan mai imani wanda yake yana can yana wato zamansa cikin wani sha'ab, cikin wani kwari daga cikin kwarurruka da ke da kwai, wanda yana can shi kaɗai zamansa yana bautata ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya bar mutane daga sharrinsa, bai cutar da kowa ba, ba wanda ya mishi, bai ma kowa ba, amma ya bar cikin mutane ya koma shi kaɗai yana bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. An gane ku? Wannan gaɓar ta ƙarshe da aka ce mu'minun, sai mutum mai imani wanda yake fi sha'abin min ash-sha'ab, ana nufin idan al'umma ta gurɓace ne kwata-kwata, ta yadda in kana cikin mutane to ba wani abu da za ka yi wanda zai amfane ka, saboda kowa gurɓatacce ne. To da biris kai ma ya cinye ka, ka zama kamar yadda sauran al'umma take ta mutu mutus da sauran imaninka, sai ka fita daga cikin mutanen nan ka je can cikin wani wuri ka laɓewarka ka dinga bautar Allah. An gane ku? Dan idan kana nan to matsalolin mutane duk zunubin da ke da kwai kai ma zai shafe ka. Wannan ana nufin idan duniya ta gurɓace ne ake magana akan wannan gabar. Ba ana nufin yanzu kawai shikenan baka ce billahi lazi yau an karanta wani hadisi, ai mu barin gari za mu koma wani lungu daga cikin daji mu je mu tare mu dinga bautar Allah. Ba haka ake nufi ba. An gane ko? Dan kakka zo ka ji an karanta ka ce to dama zama cikin mutane ya ishe ni, to za ka ɓamɓaro ma kanka abin da ba daidai ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mu'min al-qawiyyu, ba shi ba, al-mu'minu alladhi yukhalidu an-nasa, mai imanin da ke cuɗanya da mutane, wa yasbiru ala adahum, kuma yake haƙuri akan cutar wasu, khairun, yafi alheri, min mu'minin ladhi la yukhalidu an-nasa, daga mai imanin da bai cuɗanya da mutane, wala yasbiru ala adahum, kuma bai haƙuri akan cutar wasu. Ai kaga muna zaune tare da mutane, gobe ka ji an cutar da kai, jibi ma ka ji an cutar da kai, a maka sharri, a ma ƙazahi, a ce kaza, a ce kaza, komi a kwaso a zuba maka. To wanda yake tare da mutane suna ta masa sharri na dare da rana daban, ana ta miga da zare, yana haƙuri, ya fi alkhairi akan wanda baya shigowa mutane ma, balantana a mai sharri ya gane sharri ne ya kau da kansa ya haƙuri. Kai ma ka san ba ɗaya ba ne. To kuma a rayuwa in dai ka zauna tare da mutane sai an samu haka. Wani baka mai ba, baka yi mishi laifin komai ba, kawai shi ba ya san ka, bai ƙamnarka, bai ƙamnarka, ba laifin fari ba na baki. Maimakon ya tsaya bai ƙaunarka haka kuma bai isa ba, sai ya magada zai, sai ya saka ka faɗa cikin matsala. In cikin aiki ne ya yi makiriyan na wata larura wadda dai za a ce ku kore shi, billahi lazi na kyamace shi. Haka rayuwa take. To da yake Allah ba azzalimi ba ne, ya ma gada zare ka kai ka haƙura, sai Allah sai ya ji ya kore ka daga nan can, sai ya ji an baka wani babban matsayi, sai ce ta inda amanan na bar shi wallahi. Bai ji daɗi ba. Yana nan ya hana ka, sai ya je sa aka yi gaba da kai, sai ya ji ka sami sama da yanda ma shi ɗin ma ka wuce, sai ce wannan dai muna mai bakin ciki, ci gaba kawai ya ƙara ki. To shine matsalar bakin ciki, in kama mutum shi maimakon ya yi ƙasa sai Allah ya ɗaga shi kai don kwafar da kai. Shi yasa ka yi ma mutane alkhairi, ka je ma mutane da irin abin da kake so a zo maka da shi, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato ya faɗa. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce mathalul mujahidi fi sabilillahi, misalin wato matsayin mai jihadi a cikin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce wallahu a'lamu biman yujahidu fi sabili, Allah ne mafi sani Game da wanda yake jihadi a cikin hanyarsa, sai ce kamathalis sa'imil qa'im, kaman misalin mutumin da kullun azumi yake kuma kullun da daddare kwana yake sallah. Wa tawakkala Allahu almujahidi fi sabilihi in tawaffahu an yudkhilahu aljanna aw wato yurji'ahu saliman ma'a ajrin aw ganimatin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce matsayin mai jihadi a hanyar Allah ta'ala, Allah ne ya san wake yaƙi a hanyarsa, ma'ana wake yi da ikhlasi. Ai ka san ikhlasi aiki ne na cikin zuciya, ba mai ganin shi sai wa? Sai Allah, ko ba haka ba? Yawa, dan inda kake da kirki ba wanda ke gane na Allah ne aikinka ko ba nashi ba, shi Allah ne ke da masaniya akan wannan. To sai ce amma mai yi da gaske matsayinsa daidai yake da mutumin da kullum azumi yake kuma kullum kwana yake da sallah, tare da yana ci yana sha a wajen yakinsa, amma ana ba shi ladan mutumin da ke irin wannan aiki. Bai bai sallar ba, shi bai kwana dare sallah ba, ba azumin yayi ba, amma yana wajen yaƙi ana ba shi ladan mai wannan aiki. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma Allah wato ya ɗauki nauyin cewa ainihin me yake da suna, duk wanda ya je wajen yaƙi a cikin hanyarsa, idan Allah ya ƙaddara ya mutu a can, Allah zai sa shi gidan aljanna, ko kuma Allah ta'ala ya dawo da shi gidansu saliman, lafiyar shi ƙalau, sumul ƙaƙal, ma ajarin, tare da lada, au ganimatin, ko kuma tare da ganima, ya dawo ga ladarsa ga ganima, sumul ƙaƙal, ko kuma in ya mutu daga can ɗan aljanna ne shi, shi dai baya da asara. In ka ga yayi asara, bai je dan Allah ba kawai. Nan ana nuna mana mahimmancin tsarkake zuciya wajen gudanar da kowane aiki da za ka yi, ka zama kayi wato don Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kar kai wani abu don ka birge wani ko kaza ko kaza ko kaza. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa qad sa'alahu rajulun qailan, hakika wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dullani ala amalin ya'dilu al-jihada, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, nuna mun wani aiki wanda yake daidai da darajar yaki, ka kwatanta mun wani aiki wanda in na yi shi zan samu ladar wanda ya je wajen yaƙi. Faƙala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la ajidu, ban samu aikin da ya kai darajar yaƙi ba, ban samu aikin da ya kai falalar yaƙi ba. Thumma qala, sannan Annabi ya ce hal tasma'u, haka ne, hal tastati'u, shin zaka iya, idza kharaja al-mujahid, idan mai yaƙi ya fita wajen yaƙi, ka iya an tadkhula masjidaka, ka shiga masallacinka, fataqumu, ka kama sallah, wala wato taftura, haka ne ko, ba za ka yanke daga sallan nan ba, wata suma, ka dinga azumi, wala tuftira, kuma ba za ka ci abinci ba, za ka iya wannan? Tun fita shi ya fita kenan, ga ya can ya kama hanya, kai sai kai alwala ka shiga masallaci. To in ka shiga masallaci ba za ka daina sallah ba har mai yaƙi ya yo watan shi 3 ko 4 ya dawo, kana sallah, shi in ya dawo tare da ga sallar ga azumi duka, kana sallar har ya tayi har ya dawo da azumi tare da kai har ya dawo, ka iya riƙe wuta baka yanke ba? In ka iya, to shine sai ku yi kunnen doki da kai da mai yaƙi. Yawwa, ka yi azumi ba tare da me yake da suna ka ci ka yi buɗe baki ba, ba shan ruwa, za ka iya wannan? Ka ga mutum ba zai iya wannan, tunda mai yaƙi zai iya wata 4 bai dawo ba. To ka iya wata 4 kana sallah ba yankewa? Ka iya wata 4 kana azumi ba shan ruwa a ciki? To sai in ka yi haka nan, sai ku yi kunnen doki da kai da wanda ya je yaƙi a hanyar Allah. Wannan duk irin hadisai ne da ayoyi waɗanda mushrikai Da kafiran duniya ba sa so ana karanta su, suna cewa wa'annan zantukan su suke kawo rikici cikin al'umma. An gane ku? Da waɗanda ba san ciwon kansu ba cikin musulmi, akwai a cikin musulmi waɗanda suke cewa irin waɗannan a bar karanta su, saboda suna sa ma musulmi kishi, ya dinga jin kama a fita wajen yaƙin nan wa. To ya za a zo mutum yana zaman zaman shi a sa ya yi caji, ya dinga tunanin ya je wajen yaƙi? Ba daidai ba ne, su haka suke gani. Shi kuma so ake ka zama cikin shiri cikin al'amarin addininka. Ya ce wa ƙauluhu, haka ne ko? Ƙala ya ce wa man yastati'u zalika, mutumin ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, haba, wa ke iya wannan aiki? A ce kai wata kaza kana sallah kana azumi, ba ci ba sha ba yankewa, wa ke iya wannan? Babu mai iya wannan. To shine darajar wanda ya fita wajen yaƙi, har ya je ya dawo ana rubuta mai ladan wannan ibadar ba tare da an yanke masa wani abu ba. Allah ka ba mu dace. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda raina yake a hannunsa, la yuklamu ahadun fi sabilillahi, ya ce ba a ji ma wani mutum ɗaya rauni a cikin hanyar Allah. Ai la yujrahu ahadun, la yuklamu ɗin nan ana nufin la yujrahu, ba a raunata wani mutum ɗaya ba fi sabilillahi, a wajen yaƙi dan ɗaga kalmar la ilaha illallah. Yace wallahu a'lamu biman wato yuklamu fi sabilihi, Allah ne ya san wanda ake yi ma rauni a cikin hanyarsa. Babu wanda za a raunata illa ja a yawmal qiyamati, face sai ya zo gobe alƙiyama, wal launu launu dami war rihu rihul miski, face sai ya zo jini yana malala a jikinsa, wato launin jinin da ke zuba jikinsa launin jini ne, kuma yana ƙanshi ƙanshi irin na turare na almiski. Ma'ana wannan wani abu ne da ake nuna ma shi ɗan wanda ya mutu wajen yaƙi yana da falala ta gasken gaske a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna ma wato wanda ya mutu wajen yaƙi kawai in dai dan Allah ne ya mutu ba dan riya ba, kawai dan aljanna ne shi. Ranar kiyama ka taso kana ƙanshin almuski, ai wannan albishir ne kafin ma a ce zo ka je gidan aljanna. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce, man mata wa lam yaghzu, duk wanda ya mutu bai je wajen yaƙi ba, wa lam yuhaddith nafsahu bil ghazwi, kuma sannan bai taɓa ba ran shi labari da zai je wajen yaƙi ba a rayuwarsa. Kai baka je yaƙi ba, baka taɓa yin tunanin ka je wajen yaƙi ba, baka ba zuciyarka labarin da a ce yau an gwabza yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, shakka babu za ka fita kai ma a gwabza da kai. Kai baka yaƙin ba kuma baka da irin wannan tunanin. Shine man mata walam yaghzu walam yuhaddith nafsahu bil ghazwi, wanda ya mutu bai je yaƙi ba kuma bai ba ran shi labari da yaƙi ba, cewa in yaƙin musulunci ya zo ya fita a gwabza tare da shi, wanda ya mutu bai da ɗayan biyun nan, ya ce mata ala shu'batin minan nifaqi, ya mutu akan wani yanki ko wani ɓangare na munafurci, ya mutu da wani ɓangare na munafurci a dalilin wannan rishin niyya ɗin da yake da ita ta fita yaƙi, wato dan ɗaga kalmar la ilaha illallah. Da haka wannan yana nuna mana shi ma falalar yaƙi. Waɗanda ba sa son yaƙi, wato tare da cewa musulmai ne, suna da wani alama na su munafukai ne, munafurci ne. Yawwa, shi mutumin Allah kawai abin da Allah yake so yake ƙoƙari ya ga ya aikata, shi dai abin da yake so Allah ya gamsu da shi, ya yi ma Allah, Allah ya ce wane kayi min, mutumin kirki shi haka yake buƙata, ba ruwan shi da wane da wane, a'a, shi dai ya samu Allah ya ce wane kai nawa ne, magana ta ƙare. Ya ce wa ƙauluhu sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce, Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Laula anna rijalan minal mu'minina la tatibu anfusuhum an yatakhallafu anni. Yace na rantse da Allah, in ba dan wato wasu mazaje daga cikin masu imani ransu bai musu daɗi ba, a ce ni na fita wajen yaƙi su kuma suna zaune gida ba su je ba. Kana ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ba dan kar duk in ya fita wajen yaƙi za a bar wasu a gida su ba su je wajen yaƙi ba kuma za su samu damuwa, in ba dan haka ba. Ya ce wato wala ajidu ma ahmiluhum, kuma ban samu abin da zan ɗora su alaihi a kan shi ba, ni ba ni da dawakin da zan ba su su hau a te wajen yaƙi. Ya ce ma takhallabtu an sariyatin taghdu fi sabilillah. Ya ce da ban taɓa yin zamana ba akan wata sariya, wata tawagar sojoji da za ta fita wajen yaƙi a cikin hanyar Allah, da ban taɓa bari aka bar ni ba. To me yasa Annabi baya fita duk cikin wani tawaga da za ta je wajen yaƙi? Saboda in ya fita sauran mutanen da ba su je ba ba za su ji daɗi ba, za su dinga kamar tuhumar kansu da suna da wata ɗabi'a irin ta munafurci. A dalilin haka sai Annabi ya yi zaman shi sallallahu sallama, sai a aika wasu su je su gudanar da wannan aikin ba tare da shi ya fita ba. Don haka sauran mutane da ba su iya fita ba, ba wanda zai zargi kansa. Don saboda wannan ne Annabi yake zamansa, amma ba don haka ba da ba wani yaƙi da za a yi face sai Annabi ya fita wajen wannan yaƙi. Ya ce wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina yake a hannunsa. Ya ce lawadattu an uqtala fi sabilillahi, da sai na yi burin a kashe ni a cikin hanyar Allah wajen yaƙi, thumma ahya, sannan a raya ni, thumma uqtalu, sannan a kashe ni, thumma ahya, sannan a raya ni, thumma uqtalu, sannan a kashe ni. Da na yi burin haka, da za a kashe ni so 100 a tada ni so 100, da na yi burin haka, in dai mutu saboda Allah a sake tada ni a kashe ni saboda Allah. Wannan kaga cikin shi akwai zaburarwa ga mutum cewa mi ya san wannan aiki aiki ne babba, tun daga har Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa da ya yi burin ya fita wajen yaƙi shi ma a kashe shi a cikin hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. An gane ku? Hadisi ingantacce. Dan kan wani ya zo ya ce to wannan hadisin ya yake halahe shilau. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce wato magbar, haka ne ko magbarrat qadama abdin fi sabilillahi fatamassahu an-nar. Da dai duniya babu yadda za a yi kafar wani mutum ta yi ƙura a wajen yaƙi kuma a ce wannan kafar wutar jahannama ta shafe ta, ba za a taɓa samun haka ba. Kafar da za ta fita wajen yaƙi a yi gumurzu, ƙura ta bice ta, ta lulluɓe ta, ta yi ƙura, kuma wannan kafar wuta ta ci ta, babu. Ma'ana duk kafar da ta je wajen yaƙi mai ita ɗan ina ne? Ɗan gidan aljanna ne. Ana zaburar da sojoji na musulunci cewa su san abin da suke a kai. Kenan babban aiki ne, ba ƙaramin aiki ba ne a same ka cikin sojoji wato na musulunci waɗanda za su je su yi gumurzu don ɗaga kalmar la ilaha illallah. Wa ƙauluhu sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da ya ce a hadisi, ma ahadun yadkhulul jannata, babu wani mutum ɗaya da zai shiga gidan aljanna, yuhibbu an yarji'a ila dunya, tare da gaya cikin gidan aljanna kuma ya ji yana so a maido shi nan duniya, walahu ma alal ardi min shay'in, a ce duk abin da ke duniya an mallaka ne shi. Ba mutum ɗaya da zai asaya a gidan aljanna sai a ce bari a yi doka a mai doka duniya, duk abin da ke duniya an mallaka ma shi. Ba wanda zai so haka, saboda aljanna ta fi duniya ba ma ɗaya ba ne, ko ba haka ba ne? Ya ce wato illa shahida, sai dai shahidi wanda aka kashe shi a wajen yaƙi, Ya tamanna an yarji'a ila duniya, shi yana guri, yana so a maido ya nan duniya, fa yuqtala ashara marratin, a kashe shi so 10, lima yara min karama, saboda abin da ya gani na karramawa, na girmamawa da darjantawa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi shahidi zai yi gurin haka. An gane ku? Kamar yadda hadisi ya zo akan wato baban Jabir bin Abdullahi. Baban Jabir bin Abdullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Jabir bin Abdullahi, ya ce da shi, Allah ta'ala bai taɓa magana da wani mutum gaba da gaba ba sai babanka. Sai shi wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Jabir, babanka, domin an kashe baban shi ne a wajen yaƙi. Da aka kashe baban nashi a wajen yaƙi, sai aka rufe shi tare da wasu mutane. Sai shi Jabir hankalin shi ya ƙi nutsuwa akan sauran mutanen da aka rufe tare da baban shi. Sai wannan abin yake ci mishi rai, yake damunsa. Sai Annabi ya gano shi, ya ce, saurara ka ji, Allah bai taɓa magana da wani mutum ba fas a fas ake cewa ko ba gaba a gaba da gaba, sai babanka kaɗai. Shi ne Allah ta'ala ya ce da shi, kai gurin abin da kake so. Ya ce, ni abin da nake so Allah, a maido min raina, a dawo da ni duniya, a sake kashe, in samu wannan matsayin na an mun kisa cikin hanyar Allah kuma an sake kashe ni har yau ne. Allah ya ce, a'a, ban da wannan, na yi alƙawari duk wanda ya mutu ba zancen dawowa duniya babu, zaɓi dai wani abu, amma zancen a maido ka duniya babu. An gane ku? To wannan shi kaga ana nuna falalar wato me yake da suna wanda yake wato me yake da suna ya je ya mutu a wajen yaƙi kenan. Wannan falalar sojojin yaƙi waɗanda aka kashe su a wajen Allah suna da babban matsayi. An gane ku? Yawwa, a nan akwai hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda shi kuma ya zo yana bayani akan cewa man sa'ala Allah shahada bisidiqin, duk wanda ya roki Allah cewa yana so Allah ya arzuta shi ya yi shahada, kuma shahadan nan da gaske yake buƙatar ta, ballaghahu Allahu manazil shuhada, Allah zai kai shi matsayin shahidai waɗanda suka mutu a wajen fagen yaƙi. Yace wa in mata ala firashi, ko da ya mutu akan shimfiɗarsa ta ina, ta gida ta matarsa, ba dai kayi wancan me yake da suna roƙon ba, kuma da gaske kake, ba ƙarya kake ba, Allah zai yi aiki da zuciyarka, zai baka wancan matsayin ko da a gidanku ka mutu. Wancan shi ma ana nuna ma falalar wannan. Shi kuma wancan hadisin duk da shi ya fi karkata zuwa ga dai tsarkake ni niyya, ya zama da gaske kike tsakaninka da Allah. Allah ka ba mu ikon yi don kai. Mun gane wannan. Wannan kaga bayani akan falalar yaƙi da kuma falalar sojojin yaƙi na musulunci ƙarara yake, a waje yake. An gane ko? To sai sojoji waɗannan namu waɗanda ba sojojin da suke fita yaƙi ba ne don ɗaga kalmar la ilaha illallah, shin su ma da irin wannan roman da aka faɗi ya shafe su ko kuma bai shafe su ba? Soja na gwamnati wannan ko wanda ake turawa ya je ya tare can ya tare can, to shi ma ya shiga cikin wannan ko bai shiga ba?
Ya danganta da niyya.
Wannan ya ce ya danganci daga niyya, ya danganta daga niyyar sojan ko da kuma wani aiki ne aka sa shi. Shin wanda aka tura shi aiki ne na zalunci aka tura shi, duk da haka ya je ya tare shi, ba yadda za a yi, ya shiga ciki, saboda a ƙa'ida shi zai yi ma shugaban shi menene biyayya, ba ya da zaɓi. Balle sojoji da ke da irin wannan ƙa'idar, wanda in mai gida ya ce kaza, ko ka gane mutuwa za ka yi, wai tahiya za ka yi. Ɗaya haka ne ko? To suna iya shiga ciki, haka ne zancen da malamai suka yi, suna shiga ciki, amma wato darajar ba ɗaya ba ce. Suna iya samu, amma dai matsayin ba ɗaya ba ne. Allah ta'ala Ka kashe mu da imani. Yawa su sojoji namu wayannan su dinga gyara niyoyinsu, su dinga gyara niyoyinsu. Wannan shi ne kawai. Da yadda muke da soja na ƙasanmu ya zama yana da hadafi mai kyau, cewa shi babban buƙatarsa a wannan aiki da yake zai yi iya kayan shi wajen neman yarda Allah da kare jinin al'umma da dukiyar al'umma. Ba shi ba ne yasa ake yin soja dama. To in ya mutu akan wannan yana da irin wannan. Insha Allah. To wannan shine madda ta biyu a cikin wannan fasali da ke magana akan jihadi. Sai al-maddatu thalitha, madda ta uku, fi ribadi wa hukumihi wa bayani fadli. Zai yi magana ne akan ribadi. Menene ake ce ma ribadi? Dako, wato tsare wani lungu daga cikin lunguna inda maɓannata suke shigowa, shine ake ce ma ribadi. A tura ku wani kote inda 'yan ta'adda ke shigowa, sai a ce ku tsare. Shi ma wancan ribadi ɗin haka nan ne. Asali musulunci ƙasan musulmi ce nan, to kafirai suna shigowa ta lungu kaza da lungu kaza, suna zuwa suna kashe bayan Allah su gudu su zambaci mutane. To sai an gane inda suke, sai a tura sojoji a ce ku je ku tsare, kar kowa ya shigo ta nan, ku tsare ku hana wani ya shigo, balantana ya zo ya ji ma mutane ko ya kwashe dukiyarsu ko abin da ya kama da haka. To kaga wanga shi cikin shi ne ma sojojinmu za su yin shiga da sauri ciki ko wajen ribaɗi, wajen wato kare kote kaza da kote kaza, ɓangare kaza da ɓangare kaza. Da kuma hukuncin ribaɗi da bayani akan fallashi ne shi ribaɗin nan, dakon ayyukan alkhairi ake ce da shi. To shi wanga ribaɗi gashi nan malam zai ce, zai yi mana ta'arifin sa, ya ce ar-riba, abin da ake ce ma ribaɗi, huwa murabatatul juyush al-islamiyya bi salahihim wa ata, haka ne ko, wa atadiha al-harbi fi amakin al-khatar wa thuguri allati yumkinu lil aduwi an yadkhulaha. Abinda ake ce ma ribaɗi shine dako da sojoji na musulunci za su yi da makamansu da duk wani abu da suka tanada na yaƙi cikin wasu wurare masu haɗari da dukkanin wasu kusurwoyi, wasu lunguna wanda tana iya yiwuwa maƙiya su shigo ta wannan hanyar su zo su iya illanta mutane. Shine au yuhajimal muslimina, ko kuma su zo su wato kawo wa musulmai wato hari, wa biladahum minha, da kuma garuruwansu ta wannan hanyoyin, wannan kafofin. To sai a je a tsare su. Tsare wannan wurin shi ake kira da suna ribadi. Yace wato hukuncin ribadi, ya ce ar-ribatu wajibun kifa'iyyun. Shi dai ribadi ɗin nan wato abu ne na wajibi amma na kifaya, wajibi ne na kifaya. Yanzu sojoji an tura su, mu kaga wannan tsaron ya faɗi daga gare mu. In babu sojoji sai mu mu yi 'yan banga waɗanda ake yi. Ba ana 'yan banga ba a garuruwanmu inda babu masu tsaro, wannan waɗanda suke kwana dare suna me yake da suna rangadi, cikin rangadi ake ce mishi ko suna fareti cikin unguwanninsu saboda kan barayi ko abin da ya kama da haka. To in babu sojoji kaga dole mu za mu aikin da kanmu. Amma in akwai su, mu zancen wannan zagayen mu ya faɗi a kanmu, sai su su je su yi wannan, mu kuma mu zauna gida a tsare mamu dukiyarmu da al'ummanmu. Shine wato arribadu wajibun kifa'iyyun kal jihad idza qama bihi ba'd saqata anil baqi. Kamar yadda ka san yaƙi ne, idan wani ɓangare na musulmi ya tsayu da shi, to laifi ya faɗi akan sauran waɗanda ba su tsayu da shi ba. Wa qad amara Allah ta'ala bihi fi qawli, haƙiƙa Allah ya yi umarni da ribaɗi cikin faɗinsa da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu sabiru, ya ku waɗanda suka yi imani ku yi haƙuri, wa sabiru, kuma ku ƙara haƙuri, ku yi haƙuri, ku rinjaye kafirai da haƙuri. Saboda duk abin da ya same ku wanda yake na rauni ko sare wani ɓangare na sasannin jiki, duk abin da ya same ku su ma ya same su.
To ya za a yi ku yi galaba a kansu, ku jure duk da wannan kusancewa kuna da bambanci da su, don ku kuna son lahira ne, su kuma suna son duniya ita kaɗai. Ba haka ba ne? Don haka ku rinjaye su, ku yi galaba a kansu ta hanyar haƙurcewa, ku yi haƙuri, ku haƙurce, shi ne sabiru. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru, ya ku masu imani, ku yi haƙuri, ku haƙurce akan duk abin da zai same ku don Allah. Wa rabidu, kuma sannan ku yi ribaɗi, shine tsare kafofi inda mayagu za su shigo, 'yan ta'adda ko kuma a ce makiya kafirai za su go su iya illanta musulmi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, tabbas in kun ji tsoron Allah kuka aikata abin da ya sa ku, za ku samu babban rabo a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shine hukuncin ribaɗi, cewa wajibi ne amma na kifaya. In wasu sun tsayu da shi, laifi ya faɗi akan saura. In babu wanda suka tsayu da shi kuma aka bar shi a haka, duk kowa ya shiga cikin mi kenan? Cikin laifi. Sannan na biyu ya ce, na uku ya ce, fadlu, falalar ribaɗi. Yace ar-ribadu min afdalil a'mali, ribaɗi yana daga cikin mafi falalar ayyuka, wa azamul qurabi, kuma yana daga cikin mafi girman ayyukan neman kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi game da ribaɗi akan matsayinsa da falalarsa, ya ce ribadu yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma alaiha. Wato ribaɗi, zuwa ka je ka tsare wata kafa wanda makiya suke shigowa su zo su yi ta'addanci wa musulmi ko su yi ta'addanci wa garin musulmai, ka je ka tsare wannan gurin na yini guda, ya fi maka alkhairi da a baka duniya da abin da ke kan duniya. Ya fi maka alheri da a baka duniyan nan da abin da ke cikin duniya na arziki kaf ɗin shi a danƙa mashi, bai kai albarkar wancan yini ɗaya da kai abin da ka samu can bai duniya ba ta kai kima shi ba da abin da ke ciki. Kaga wannan an nuna ma yana da matuƙar falala, abu ne babba wanda yana da matsayi a cikin musulunci. Yace wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, wato kullul mayyiti, duk wani mamaci idan ya mutu, yuhtamu ala amalihi, ana rufe aikinsa, a yi ne a ɗaura bakin, kamar yadda ka san an buɗe buhu ana ɗiba ran da aka ga dama ya an gama sai a kulle ko. To kowa ana yin khatama, a rufe aikinsa, komai ya bar shiga idan ya mutu. Illal murabita, sai dai wanda ya je ribaɗi, shi wannan ba a wato rufe aikinsa ko da ya mutu. Fa innahu, lalle shi ya ce wato ya tummu lahu amalu ila yawmil qiyama, za a dinga cika mai aikinsa har zuwa ranar kiyama. Wato ya ce wa yu'ammanu min, wato wa yu'ammanu min fitanil qabr, kuma sannan za a amintar da shi daga fitinar kabari. Shi ba a mai fitina a kabari, fitinar da take zo ma dan adam a kabari shi ba ya da wannan, ya tsira daga ita, wanda saboda nan duniya ya jefa kanshi cikin abun tsoro don yan uwanshi su samu nutsuwa. To shi kuma a kabari sai a saka mai wato ƙoƙarin da ya yi nan, ya sa kanshi cikin haɗari don yan uwanshi su huta. In ya shiga kabari shi kuma sai a hutar da shi. Kai in ka je baka irin wannan aikin ba, dole ka samu jarabawa. Jarabawa wannan ta tambayoyi masu nauyi na cikin kabari. Man rabbuka, wane ne? Wannan tambayoyin masu wahalar ba da amsa ne. In kaga ka ba da su shaf shaf ba matsala, to duniya ka yi komai da gaske cikin bautar Allah, ka bauta ma Allah da gaske, an gane ku, wajen shi haƙoƙin Allah ka ba shi kayan shi da gaske, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ka ba shi haƙoƙin shi da gaske, baka yadda ba kasa wani ɗan adam ya zama kunnen doki da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine a kabari an ce da kai man nabiyuka, ka ba da amsa. Amma in ba haka ba, wallahi da an ce ma man nabiyuka, sai dai ka ce ha ha ha, la adari. Saboda a duniya annabi kame kishiya sallallahu alaihi wasallama. Yadda Allah ba a ne kishiya cikin bauta, To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a mishi kishiya cikin tsarin shari'a. Shi kaɗai ne zai tsara ya ce kaza za a yi, kaza za a yi, shi ne daidai. Wanda ya kuskura ya ce akwai wani wanda suke kunnen doki da Annabi wajen shar'anta tsarukan shari'a, to shi ne wanda shi ma ba ya iya ba da wannan amsa ba. Ya ce wato fattanul qabri almuradu bihima, wato abinda ake nufi da su munkaru wa nakir. Abinda ake nufi da wannan fitina ta kabari shine zuwan mala'iku wayannan munkar da nakir, wayanda za su tambayi mutum a cikin kabari. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama yace harsu lailatin fi sabilillahi, tsaro na dare ɗaya, ka je ka yi gadi na dare ɗaya fi sabilillahi a cikin hanyar Allah ta'ala, khairun min alfi lailatin yuqamu lailuha wa yusamu naharuha. Ya fi alkhairi fiye da dare guda 1000 wanda za ka yi tsayuwar dare a wannan daren kuma ka yi azumin yin nan wannan yininnikan guda 1000. Ka je ka yi ribaɗi na dare guda ɗaya tak daga magariba zuwa asuba, wannan tazarar lokacin da kai wajen tsaron kafa inda kafirai arna za su shigo su farauci musulmi, ka tsara wannan wurin dare guda, ya fi maka alkhairi da ka yi dare 1000 wanda za ka kwana kana ƙiyamun leli, kuma gobe da safe ka yi ni da azumi na yini nawa 1000. Wannan ya fi maka alkhairi na ɗan daren guda ɗayan ci. Shi ma wannan kaga akwai zaburarwa ga wato me yake da suna sojan musulunci wanda zai je ya gudanar da irin wannan. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace hurrimatin naru ala ainin harasat fi sabilillah. An haramta wuta ta ci naman idanun mutumin da idanun shi suka kwana suna tsaro a cikin hanyar Allah. Shine hurrimatin naru, an haramta wuta ala ainin akan idanun da wato saharat fi sabilillah, ta kwana dare ba ta yi bacci ba saboda aiki na daga kalmar la ilaha illallah ko ba da tsaro ko kariya ko abin da ya kama da haka. To soja kowanne yana samu a cikin wannan. In wajen yaƙin ne ya iya kwana da daddare ba kwana ba za a yi, saboda ana jin tsoron kar ka kwanta a yi kwana kuma a zo a mamaye ku. An gane ku. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yace man harasa wara almuslimina, duk wanda wato yayi tsaro baya ga musulmi ya ba su kariya, mutatawwi'an lam yara an-nar ainihi illa tahillatal qasm, duk wanda wato ya kwana yana ba da tsaro a bayan musulmi, wato yana yin wannan aiki wato mutatawwi'an, yana mai yin wannan aiki dan nafila a matsayin wato shari'a ce ta zo da wannan, wutar jahannama wato idanunsa ba za su ga wutar jahannama ba, sai dai tahillatal qasmi, sai dai wannan ganin wuta da za a yi na wato me yake da suna karya rantsuwa. Ai akwai rantsuwa da Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani mutum ɗaya daga cikin ku face sai ya gangara ta wuta ya wuce zuwa gidan ina, gidan aljanna. Shine wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Wannan abu ne da Allah ya riga ya hukunta shi, ba makawa, dole kowa sai ya bi ta wata sannan ya je ina, gidan aljanna. Yace thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Sannan za mu tseratar da duk masu tsoron Allah, duk za su wuce tsaf. Amma duk wani azzalimi mushriki dan bori mai tsahi da asiri sai mu bar shi durkushe cikin wuta, baya tsallake ta ba. In kana bori ko ka hau siraɗi ko kana ganin ka kusa tsallakewa, sai ƙarshe ka durkushe, wallahi ba ka tsallakewa, saboda matsalar ka ne, ka haɗa Allah da wani, ko mai tsahi ko mai asiri. Asiri wanga ne asiri wanda za a ma mutum ka dinga ganin ɗaya biyu, ko da ka shigo gidanka ka ji ba lahiya, waje ta yi kwanda fada. A ba ana ma mutane irin wannan, da ka shigo gida ba lahiya, ko a ma matarka ita a mata asirin, Da ka shigo gida sai ta ji kamar ana tsikara ta dami da allurai wanda mata suke yi su kuma nasu. Ko ke makishi yake ɗan baka, akwai wani asiri da ake ce ma ɗan baka. Malam kana ji? Wai in kana ɗakin ita wadda ta yi abin lahiyar kalau kai namiji, amma da ka je ɗakin waccan da kai da ita uwa ɗaya uba ɗaya. Eh. To masu irin wannan duk durƙushe za su yi a wutar jahannama, ba sa tsallake ba. Ai asiri ne ko? Ba sihiri ba ne ake? Shi kuma wancan mugun malami sai ce ai aiki ne, taimako ne aka mata. Da kai da ita za ku taimaka duka, za ku haɗu da bala'i. Allah ka shirye mu. Don haka akwai matsala, mutum ya kiyaye kanshi game da sa kanshi irin wannan. Mu ƙara sauka gaba. Ya ce wa ƙala sallallahu alaihi wa sallama li Anas bin Abi Mirthadin al-Ghanawi, annabi sallallahu alaihi sallama ya ce ma wato bin Abi Mirthadin al-Ghanawi, wa qad amarahu an yahrusa al-mu'askara laylan, haƙiƙa annabi ya umarce shi yayi gadin sojoji da daddare. Falamma asbaha ja'ahu, lokacin da gari ya waye sai ya zo gurin annabi. Faqala lahu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, hal nazalatil laila, shin ko wani abu ya sauka a daren nan? Faqala Anas, Anas ya ce la. Kenan hal nazaltal laila, shin ka sauka daga gadin da aka saka a daren nan? Yace a'a. Qala, ya ce illa musalliyan aw qadiyan ha wato hajjan, ya ce wato babu wani abu face wato mai sallah ko kuma wanda yake mai hukunci ko kuma wanda yake mai aikin hajji. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce qad aujabat, haka ne ko qad aujabta, fala alayka an ta'mala amalan ba'da. Yace wannan kwana da kai dare kana gadin sojoji ba wani abu da kai wato face aikin da aka saka. Kenan ka kwana da daddare ba sallah kai ba, ba wani abu kake ba, ba wani biyan buƙata kake ba, wannan kwanan da kai ya wajabta ma wato shiga gidan aljanna. Duk aikin da zaka aikata ba zai iya zaman maka wato illa ba. Anan ne ya kamata mu tsaya. In ya so in Allah ta'ala ya kai mu sai mu zo ta wato cikin madda ta huɗu mai magana akan wajabcin wato tanadi dan yaƙi, tanadi dan yaƙi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa akhir da'wana alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.